Haka nan hatta abubuwan da kuke gani yana yaduwa na rashin insecurity, akwai wani abin da zan faɗa na san ba lallai duk da kowa daɗi ba, amma muna taimaka ma kanmu ne wajen me? Wajen ƙara jefa kanmu cikin matsala. Idan 'yan ta'adda suna sakin bidiyoyi na mutane da suka kama, wani an sake shi ana duka, wani an sake shi ana kaza, kuna ta yadawa, to aƙalla na farko an ci nasara akan ku ta hanyar jefa tsoro a ranku. Na biyu, kun taimaki su 'yan ta'addan wajen cimma manufarsu don ku tabbatar da cewa a ci gaba da jin tsoronsu, kuna ganin cewa yanzu ba za ku yi defeating nasu ba. To tun kafin mutane su tashi su iya ɗaukan mataki, an razana su, an tsorata su, an ɗauki bidiyon wani, kuma wannan bidiyon suwa suka sake? 'Yan ta'addan ne. Menene hikimar da zai sa ku kuke yaɗa bidiyo a social media, kuma yaɗawan bai yi taimakon komai ba? In ba a yaɗawa, ina mai tabbatar muku yaɗa wannan yanzu ya ƙara rura matsalar insecurity a ƙasar nan fiye da yadda ake da shi a da. Dama ai suna yi ne sai su razana mutane. Kaga wanda yake shirin yin wani abu, in ya ga wannan sai ya tsorata. In zai yi tafiya a tsorace ake, in za ka shiga gidanka a tsorace, ko ina a tsorace. Wannan tsoron da aka saka muku, to ita ce mafarin karya kashin bayan al'umma. Al'umma suna iya cin nasara akan matsalolinsu ne in sun cire tsoro. To an jefa muku tsoron. Ko kun fahimci abin da kyau? Duk rikici da ake yi, ya za a kawo ƙarshen insecurity, ya za a yi kaza, ya yi kaza. Wani ya ce maka yaƙi za a yi shi ne mafita, wani ya ce maka sulhu za a yi shi ne mafita. To duka biyun zai yiwu idan da a yi dawa da gaske. Ai matsalar Najeriya abu ɗaya ne, shine ba za a yi da gaske ba. In za a yi sulhu da wa'innan 'yan ta'addan, in da gaske za a yi, ba a sa siyasa ba, don su aje makaminsu su daina wannan ta'addancin, zai yi. Gwamnati ta sai da za ta yi, tafi kowa sanin me take yi, ta fi kowa sanin abin da ya dace, ta fi kowa kuma sanin hanyar da za ta bi, ta kuma kowa sanin me take mutane me suke buƙata. Da haka in sulhun da gaske za a yi shi, babu maganar siyasa, zai yi kuma a cibin abubuwa da yawa zai yi. Akwai abubuwa da dama da za a iya amfani da shi. Amma idan ba da gaske ba ne, to yadda kaga ana yaƙin nan da akwai wanda su gani suke wai sulhu da wai ne, ai ba yi sulhu ba ai yan yaƙi ba, shi ma sulhun haka za ku yi ta tafiya har a je Boston ɗin da za a je, kuma da ƙarshe a ce to an fawwala wa Allah lamari, kamar yadda ƙaramin ministan tsaro ya faɗa cewa to mu fa mun gaya muku gaskiya, ba mai iya kawo ƙarshen insecurity sai Allah. Haka ya faɗa. Me yake gaya wa 'yan Najeriya? Ku daina ma sa rai za a iya yin wani abu akan ma matsalar insecurity. Da haka in yakansu za a yi, shi ma in za a yi da gaske za a iya gamawa da su, ko shakka babu. Akwai shawarwarin da El-Rufai ya bayar tun lokacin Buhari, da an yi amfani da wannan shawarwarin, da labarin da ake daban da wannan daban. Yanzu kun kalla dai abin da ya faru da Janar Rabe, kun kalla abubuwan da aka zo ƙarshe me ya zo ya faru. Kamar yadda na faɗa a baya, na ce wannan babban darasi ne, babban darasi ne ga duk wanda yake riƙe da madafin iko. Wannan fa Janar Rabe din ba ƙaramin mutum ba ne fa a cikin gwamnatin Najeriya, mai magana da yawun sojoji, ba ƙaramin mutum ba ne. Amma haka aka bar mutumin nan har ya mutu a hannun wa? A halin nan da ake ciki, matar shi fa ba ku fito da ita ko babu wani yunkuri ba, tana hannunsu. Shi ya mutu, an zo an yi jana'izarsa. Ta ina ma gawan ma ya aka karbo gawan ma oho. Idan akwai ɓoyayyar yarjejeniya, idan har irin wannan ran shi bai fi kowane rai a Najeriya ba. Duk rai da kake ganin shi, sawa'u mai daidai yake a wajen Allah, ran talaka da ran mai kuɗi duka rai ne. So amma irin wannan in ya faru da wani mutum babba irin wannan da ya gama ƙasa hidima, To wannan wa'azi ne ga duk wanda yake da madafin iko a hannunsa yanzu. A lokacin da yake kan wannan matsayin ba ya sa mai haka ba. Ko ba haka ba? Amma yanzu ba ya gama ba ne ya sauko? A lokacin da aka kama shi, shi kaɗai ne, daga shi sai matarsa. Ba wani convoy, ba wasu sojoji da suke kare shi. Haka nan duk waɗanda suke riƙe da madafin iko, za mu zo kwana a kwana a tashi. Idan ba ku yi abin da ya dace ba, irin abin da ya same shi yana nan zai biyo bayan ku. Ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya. Idan kana tunanin cewa ai ka tara kuɗin da zaka iya ba wa kanka tsaro ko da ka sauka daga kan mulki, idan Allah ya so, na kusa da kai ɗin nan ne da ke shige da fice, kai ne zai sama. Wata rana da shi za a yi amfani. Alex Badeh tsohon sojan Najeriya ne, yana ɗaya daga cikin wannan victim ɗin. Shugaban sojoji ma na ƙasa gaba ɗaya. Shi ma duk sun gama a lokacin mulkin Jonathan. Suka yi sakaci, suka yi da abin da za su yi, suka wawura abin da za su wawura, su yi waye, su yi waye. Ƙarshe da wannan matsayin ya kubce masa, yana dawowa daga gona, 'yan ta'adda suka tare suka kashe shi. To dukkaninku ɗaya bayan ɗaya, abin nan dai da yake cin talaka, to yanzu zai ci gaba da bin ku ɗaya bayan ɗaya. Yanzu a ƙasar nan ba abin da ya rage yanzu wanda zai baka mamaki. An kama sarki an kashe, ba abin da ya faru. Sarki irin sarkin Gobir. Ka kalli wulakancin da suka wa sarkin Gobir. Tun da aka ba ƙasar Hausa, sai dai ka ce lokacin shigowar Turawan mulkin mallaka, ba a taɓa wa sarki wulakanci irin wulakancin da aka wa sarkin Gobir ba. Ba abin da ya faru. An zo an kama sojoji, ga wayanda 'yan Boko Haram suka kama suka kashe. Wannan ma soja ne ma yana kan aiki, ba abin da ya faru. To shi ma wannan ya zo ya shiga, ba abin da ya faru. Waye waye an kama, ba abin da ya faru. Nan gaba me zai faru? Da mu ce wata rana former gwamna za a kama. Ah, to ai abin gaba yake yi. Wata rana wani gwamna ne in ya sauka, wata rana shi za a kama. To ai game ne na cin amana. In ka ci amana wani ne sai a ciwa, ta ci naka. Domin dai muna ci gaba da gaya musu, ko su yi abin da ya dace ko kar su yi ruwansu. Amma dai me, ni na san cewa akwai lokacin da za a zo dole in Najeriya sai sun ɗauki mataki da kansu. Kuma wannan, this is the beginning. Wata rana ana tara mutane, wata rana ba za su tara ba, sai dai a barar da ƙwarya kowa ya rasa. Kowa Allah ba ma so Allah ya kai mu, ya kai Najeriya zuwa ga wannan matakin. An zo an fito ana ta zanga-zanga, sun zo nan Abuja, sun zo ko ta ko ina ana zanga-zanga. Amma ana ta ƙoƙarin a daƙile hatta zanga-zangar lumana a Najeriya, ita ma yanzu yana nema ya haramta. Wanda dokar da ta sa su a mulki, ita dokar ta ba ma wa'innan matasan dama su fito su nuna damuwarsu. Babu wani hanya da za ka iya nuna wa shugaban Najeriya na 'yan demokuraɗiyya damuwa ka su saurare ka in ba ta hanyar zanga-zanga ba, don suna tsoron zanga-zanga, don suna tunanin yana iya juyewa ya zama wa revolution. To shi yasa idan suka ga abin yayi kamari, to sai ga an zo an fara tunanin yanzu ya za a yi, me za a gyara. To yanzu wannan abin an fara tun wuri, a yi abin da ya dace. In ba haka ba, za a kai matakin da kowa zai fara neman makami ne illegal, legally and illegal, domin ganin ya karawa kansa. To wani zai kare kansa, wani kuma ta'addanci zai yi. Amma zai dai kai mu yan arewa tur da irin halayenmu. Shekara sama da 10 ana kashe mu, ana sace 'ya'yanmu, ana kwashe mata, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ana hana mu noma, ana hana mu kiwo, ana ƙona gonanmu, ana sace dabbobinmu.
Kullum sai mu koma sai mu ce Allah ya isa. Kullum sai mu koma mu ce to Allah ya kyauta. Kullum sai mu koma mu ce to a yi addu'a ƙasa ta zauna lafiya. 'Yan kudu wannan abin sau da ya faru da su. Yanzu abin ya yi locating zuwa yankinsu. Ko yau ma ya sake faruwa. Dan yau an sace basarake a Ondo. Basarake kuma an kashe matar shi. Shi ne suke wannan zanga-zanga wajen kwana 7. A yi nan, a yi nan, a yi nan. A daidai lokacin da wayannan suke zanga-zanga, daidai lokacin aka shirya muku 'yan fim ɗinku. Suka taho aka zo aka zaunar da su a majalisa. Suna jawabi, su yanzu sun zo da jawabin neman su goya wa shugaban ƙasa baya ya zarce karo na biyu. To dama me kake zato daga mutumin da ya yi wa Allah tawaye da manzo Allah in ba irin wannan cin amanan ba? Dama ku kuna kallon sa a matsayin mutanen kirki ne. Tun yaushe muke gaya muku wa'annan 'yan fina-finan shedanu ne, 'yan iska ne, azzalumai ne, maciya amana ne, sun ci amanan Allah, sun ci amanan manzo Allah, kai ne ba za su ci amanan ka ba. Mawaka ne sun yi wa Allah tawaye. Su kuke tunanin za ku kwata za su zama muku masu jahilai ne ma da daman su, da daman su kashi 90 'yan fina-finai jahilai ne, kuma jahilcin bot arabi da boko. Wannan shine maganar da nake gaya maka. Ba su san dan yanzu ka duba yadda suka zo Najeriya, democracy ma ba su iya pronouncing nashi daidai ba. Democracy, ka je yadda suke pronouncing nashi. Wata ta ce demokrasiya, ko wata ta ce ni na ma kasa ma yadda ban san ya suka faɗe shi ba. Wallahi jahilai ne gaba da baya. Wai ya za a yi jahili ya zama jagoranka? Ya za a yi jahili shine zai ce ma ga wanda zaka zaba? Me ya sani? Har kuna ma tunanin wai kuna tunanin wa'annan yan fina-finan su ne za ku yi tunanin su ne wai za su zama wai su yi abin da ya dace dan ana kashe ku. To su sun da suke yi ne, da daman su fasikai ne, da daman su barayi ne ma, da daman su ƴan ƙwaya ne. Me kake tsammani daga wajen ɗan ƙwaya in ba a bashi kuɗi ya sha ƙwaya ba? Me kake tsammani daga wajen fasiki in ba a bashi kuɗi ya fasikanci ba? Ya kake tsammanin alheri daga wajen wayannan mutanen? Tuntuna ai muke gaya muku, kuna tunanin su ne role model naku. Kana da naka, ai ina son wani shine tauraro na, to ga irin tauraron da kuke da shi din. Ga irin tauraron da kuke da shi da ba za su iya fitowa su nuna damuwa game da kashe-kashe da ake daidai fa lokacin da ake wannan kashe-kashe. A daidai lokacin suka zo nan Abuja. Sai ku koma ku ci gaba da kallon fina-finansu, ku koma ku ci gaba da sauraron waƙoƙinsu, tunda ba ku da hanyar da za ku hukunta su. Idan mutum ya ma ba daidai ba, me ya kamata ga masa? Ai hukunci ake mishi. Ba waƙa ba ce yake yi, to an daina saurare. To sai muga kuma da me kuma za a yi amfani da shi kuma. Fim yake yi, to duk fim ɗin da wani ya fito na daina kallo. Saboda me? Ba bai ba ka duba Davido dai. Davido kanin baban shi ne kawai gwamna ne. Amma still yana cikin waɗanda suke wannan dan matsalar nan na insecurity. Amma ku kalli mawaƙin ku kuna cewa shine shugaban ƙasar mawaƙa, menene ake cewa shugaban ƙasar mawaƙa ne ku? Shugaban ƙasar mawaƙan Hausa? Wala duk lokacin da jahilai suka zama su ne jagoran kun shiga uku. 'Yan siyasan ku jahilai ba su san addini ba, celebrities naku jahilai. To ta za ku ga daidai? Ta ya kuke expecting alheri tare da su? In za ku waye ku waye, in za ku san me kuke yi ku san me kuke yi. Yanzu an wuce lokacin da za ku ji kuna da shafuka, duk abin da za su yi sa za ku iya isarwa. Me kuke jira daga wajen su? To game da na sha faɗa na ce ba ran da za mu samu mafita sai ran da muka yi maganin wawaye cikin mu. Kuma duk wanda ya ci amana, ai kana da yara, yes, kana da mata, yes. In abin nan bai shafe ka ba sai ya yi affecting yaranka ko ba daɗe ko ba jima. Haka matanka ko ba daɗe ko ba jima, sai in dai ba a Najeriya za ka yi rayuwa ba. Amma in a Najeriya za ka yi rayuwa, wannan abin zai zo kanka. Ku daina tunanin kun tara kuɗi, ina ruwan Allah? Baka ji labarin mutumin da Allah ya ba da labarin shi ba cikin Suratul Kahfi? Saboda su wa'annan duk fariyarsu da kake gani sun tara kuɗin da ba suke tunanin ba za su yi talauci ba ne. Amma labarin da Allah ya bayar cikin Suratul Kahfi da cikin Suratul Qalam ya ishe mu darasi. Wancan na cikin Suratul Kahfi yana faɗa wa ɗan uwansa, Ma azunnu an tabida hazihi abada. Abin da ya fara kenan. Dukiyar nan ba na tsammanin zai kare har abada. Amma da ƙarshe me faru? Sai Allah ya turo masifa dare guda ta laƙuma dukiyar. Fa asbaha yuqallibu mi kaffai. Wa'incan mutanen marowata da Allah ya ba labari cikin Suratul Qalam, babansu ya mutu ya ba musu gadon dukiyar da za su fadaka da ita. Abu ɗaya suka wa Allah, Allah ya laƙuma dukiyar gaba ɗaya, zama suka zama zero da su da wayanda suka barowa. Ba za mu bari mutane su shigo gonan mu su kwashe mana dukiya ba, za mu yi musu asubanci mu je mu kwashe dukiyar. Kafin su zo, su zo su tadda ba komai, mun kwashe kayanmu. Kafin su isa, wannan niyyar kawai da suka sa rai, Allah ya ce kafin isa isa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Allah ya ce kafin garin ya waye, Allah ya ce tuni muka ɗau mataki cikin dare, muka sa wuta ta laƙume gonan, ko ƙwaya ba a ba musu ba. To addu'a muke duk wanda yake cin amanar Najeriya saboda ya tara kuɗin da ba zai yi talauci ko ba zai buƙaci abin da ya buƙata, Allah ka yi mishi irin yadda wayannan mutanen. Allah ka laƙuma dukiyar dare guda. Duk abin da aka baku zai zama muku hasara da tashin hankali, ba za ku taɓa hutawa ba. Matsalar ma ba za ku ƙoshi ba. Allah ya ci gaba da sa muku buƙata akan dukiyar. Duk abin da kuka tanada za ku sha maki. Duk da dama su sun zo nan an ba su gida a Abuja. Ai Abuja akwai tsaro. Abuja ba a kisa ne? Ana yi. Ai Abuja akwai tsaro. Duk sun zo nan, sun zo sun Zazzau, sun tattare. Sun kwaso matansu da yayansu. Can suna ɗiban yaran talaka ana ba su naira 50,000 50,000, ana cewa to ku je ku ce sai kayi wala sai kayi. Za a ɗauki naira miliyan 200 ko 500 a bawa mutum. Ya cire naira miliyan 50 duk ya raba wa wa'annan mayin watan. Akan miliyan 50 ɗin ne suke wannan hayaniyar. A cikin sun raba musu duka bai fi wasu su samu 200,000, wani miliyan 1, wani miliyan 2. Akan wannan ne yake ta hayaniya, ya sai da al'ummarsa, ya sai da addininsa, ya sai da 'yancinsa, duk abin da kake tunani ya siya, ya sarya akan naira miliyan 1. Na tabbata kakan masu hayaniya nan da mayunwatan da aka kira su, duk abin da za a ba su da wahala ya haura miliyan 2. Ai mun san me ake bayarwa, mu mun san irin kyautar. Ai iya aron miliyan 2 ka wanda ya samu da yawa shine wanda zai samu miliyan 10 a cikinsu. To miliyan kuma 10 a wannan zamanin guda nawa yake? Guda nawa yake? Da haka in za a yi da gaske zai yiwu, idan ba za a yi da gaske ba kowane hanya ka bi shiririta ne. In faɗa za a yaƙi 'yan ta'addan da gaske zai yiwu, idan za a yi sulhun shi ma zai yiwu. Ku daina yaudaran kanku da batun wani magana cewa can bai yi ba nan ne zai yi. Ku daina yaudaran kanku. Wayannan 'yan siyasan ba Allah ne a ransu ba, ba Allah ne a ransu ba. Duk wayannan maganganun kuma suna jin mu. Gwamnoninmu sun zama mutanen banza, 'yan majalisu sun zama mutane, mun fi kowa yawa a majalisa, ko mun fi kuma kowa yawan problem, mun fi kowa yawan jahilai, wato mun fi kowa a riƙe madafu a majalisa, mu muka fi yawa. Amma mutum nawa suke iya tashi cikin mutanenmu na arewa suke iya gaya faɗan problem a wajen? Sai a bar mutum ɗaya ko biyu. Ni tun da nake gani ma mutum ɗaya na ga ya miƙe yana magana wannan matsalar, shi ma aka ce ya zauna. Amma duk 'yan majalisun nan duka sun yi shiru saboda ba sa bin hanyoyin da ake wa. To ma qaumi Lutun minkum bi ba'id. Duk takaman ka kan lissafa akwai tsohon kansila. Ka duba akwai tsohon kansilan da ƙasar rayuwar shi sai hankali zai yi wata rana kai ne. Akwai tsohon sanata suna nan, akwai tsohon gwamna duk suna nan. Duka ana nan ana nan, wannan amana da kuka ci zai bi ku ɗaya bayan ɗaya ce. Wannan ka'ida ce ta Allah, ka'ida ce. Jami'an tsaron da aka ba su amana su ma suka yi abin da suka ga dama. Wani yanzu abin da ƙaramin ministan tsaro yake faɗa da da zan fito nake saurare, da na fara saurare sai ta kai ce yasa na kashe wayan kawai. Abin da yake faɗa shine wai galibi bidiyoyin da ake yadawa na 'yan ta'adda suna cin zarafin mutane suna kashewa, wai wasu bidiyoyin ma tun zamanin Jonathan ne, wasu bidiyoyin ma ba ma na Najeriya ba ne. To shi kuma na Najeriya shi kuma fa shi menene shi? Haka yake faɗa, haka ya faɗa. Ya ce ba na Najeriya ba ne, saboda haka a daina wani tada hankali.
A daina tada hankali. Ku kuma manyan malamai duk sun kun zura musu ido. Me yasa? Saboda an siya da yawa daga cikin ku. Dole suna haufin ku, suna tsoron ku, dan sun san kuke da al'umma. Amma mafi yawancin malamanmu da Allah yake ba su baki su faɗa, da yawa an siye su. Wani an siye shi da miliyan 200, an siya mai mota ta miliyan 200 an mika mishi. Wani an siya mai gida, wani an mishi kaza, wani an mishi kaza, da an ɗauka an ba su. Wannan ne yasa ba zai iya faɗin wata magana, sai dai ya ce ku koma ku yi addu'a, sai dai ya ce a ci gaba da addu'a. In za ku fito zanga-zanga ta lumana, sai ce hadha khalifun lissalaf, wannan bai dace ba, ya saba wa manhajin salaf, wannan annabi ya ce ba a fito na fito da shugabanni. To ga ma fito na fito da su aka yi? Shi zanga-zanga na lumana fito na fito da su ne? A fitowa ne ka nuna damuwanka. Haka ku daina ma wannan fatawar, za ta daina aiki nan gaba ma, wannan fatawar za ta daina aiki. Ku bar matasa su fito su nuna damuwarsu, ƙasa ta ba su yancin su yi haka. Ku bar su su fito su yi zanga-zangar lumanan su, su faɗa wa shugabanni abin da ke dama su, kuma su jira matakin da za a ɗauka, shi kenan. Amma zanga-zanga na tada hankali, ba wanda ya ba wani addini da ya yarda da shi. Ka tada hankali, ka yi jefe-jefe, ka yi kone-kone. Amma ku zo ku fito ku taru a titi, ku taru a ƙofar gidan gwamnati, ku nuna musu damuwansu. Kar wanda ya sake cewa mutane kar su yi wannan, dai ita ma demokuraɗiyya ai ba halal ba ne. Amma kuka ce a yi ta saboda lalura, shi ma wannan lalura zai kai su yi. Ko ba lalura ba ce? Ku ba su su yi. Lalura ce ta kai su. Dan daga cikin abin da ba bai zama lalura akwai yunwa. Ba lalura ba lalura a yunwa. Ka je ka karanta duk littafin malam fiqh, yunwa ba magana lalura. Allah ma da kansa ya ce famani turra gaira bagin wala adin, wanda ya ji yunwa ya ci mushe. Saboda ba maganar lalura a yunwa. Mutane suna cikin yunwa, a ba su su fito su yi zanga-zangan su ta lumana, su gaya wa gwamnati cewa a daidaita lamura. Ba lalura a kisan kai, a kisa, a mutuwa ba lalura. Ba batun magana ai lalura ne ana kashe mu, lalura ne mu ci gaba da za a shi ma wannan ku fito ku ba su su nemi hanyar da za a daina kashe su, shi ma lalura ta sa suka fito. Kamar lalura da ta sa aka yi demokuraɗiyyar. Ko kuma fahimci abin da kyau? To wannan gaskiya shine. Kuma ku daina yada farfagandan nan nasu. Bidiyoyin nan da ake yada a shafukan ku muke gani. Me amfanin abin da zaka yada abin da zai tada hankalin musulmi? Yanzu ka turo bidiyo ana ta dukan wani, ana ta jibgan shi, na kalla kuma ba zan iya yin komai ba. Na ji na kwana hankali na a tashi. Lala me amfane ni? Bai amfane da komai ba. Zai yi amfani ne ga su waɗanda zaka turawa manya su yi abin da ya dace. Ta haka masana'antar fina-finai da mawaka, Kannywood ake ce mata ko? Ko Kanyunwa. Ta tashi daga Kannywood ta koma Kanyunwa. Allah ya tarwatsa ku, Allah ya dama can ba ma son ku. Dama can ba alheri kuke kawo ƙasar nan ba. In Allah ya yarda daga wannan shekarun ba za ku sake tasiri ba. In Allah ya yarda kun rushe kenan har abada. Saboda cin amanan ku yayi kamari, kuma rashin kunyan ku da rashin tausayin ku ya bayyana. Da haka duk abin da za ku ci, ku ci ku tara. Gaba ba za ku samu wannan daman ba. Saboda matasa sun ƙara wayewa. Kuma ku je duk inda suka sake bidiyo ku kalli la'antar da ake musu. Iya wannan ya ishe su musifa. Iya wannan ya ishe su musifa. To wannan saƙon zuwa gare su ne. Da shugaban ƙasa mawaƙa ake ce mashi ko? To za ka yi wa Allah jawabi. Kai ne shugaban ƙasa mawaƙa ko? Za ka wa Allah jawabi. Zaka dama asali waƙar naka ma haramun ne. Ash-shu'ara'u yattabi'umul ghawun. Duk wanda zai zo ba waƙa ba kawai, ya zo ya taya banka. Manzala ce ka kwashi ƙasa ka watsa mishi a fuska. Sai ka yi dan gidan wane, kai ne wane, kai ne wane, kai ne wane. Manzo Allah ya ce ka kwashi ƙasa ka watsa mishi a fuska, saboda wannan ya saba wa sunnar manzo Allah. To wannan ma kawai, to bare kuma kai waƙa saboda kawai kai maula a baka kuɗi, ka faɗi ƙarya da ƙarerai. To ita kanta asali waƙa ma naka halal ne, abu biyu ma ta hada, ga asalin abin da kake na haram, sannan ga wannan yaban da kake saboda a baka kuɗi.
Amma manzo Allah ya ce ku watsa kasa a idansu, ku watsa kasa a idansu. Saboda me? Abinda suke bayi da amfani. Haka sai yake cewa wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Allah ya ce a matsayinka na musulmi kayi tawakkali ga rayayyen da baya mutuwa. Shine wa? Shine Allah. Malai, in kai tawakkali ga Allah ka gama. Kuma Allah yana duba zukatan mutanen da suke tawakkali, sai ya dinga kawo musu taimako ta inda ba sa tsammani. Tawakkalinka da Allah gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon irin yadda Allah zai kawo taimako gare ka. Kar ka raba kafa, tawakkali yake da Allah shi kadai. Kar ka raba kafa. Duk wanda ma yake taimakonka a rayuwa, ka ɗauka na wucin gadi ne. Asalin taimako na dindindin ita ce taimakon Allah. Amma duk mai taimakonka a rayuwa na wucin gadi ne. In mahaifinka ne ke taimakonka, na wucin gadi ne, wata rana zai mutu. In matarka ce ko mijinki ne ke taimakonki, na wucin gadi ne. In ƴaƴanka ne ma, na wucin gadi. In abokinka ne, na wucin gadi ne. In mai gidanka ne, wala na wucin gadi ne. Ba mai taimako na dindindin in ba Allah ba. Don haka shi kaɗai ya kamata a yi tawakkali gare shi. Shi kaɗai ne da baya mutuwa. Amma duk wanda ka san yana taimaka maka a duniya na wata rana sai an neme shi an rasa. In yana raye, wata rana ya talauci, ba zai iya maka irin wannan taimakon da yake maka da ba. Don haka kawai ka riƙe Allah, shine mafita. Da haka ka yi tawakkali ga Allah wanda baya mutuwa. Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalil mu'minun. Allah ya ce ga Allah ne mu'minai suke yin wa? Suke yin tawakkali. Ga Allah ne mu'minai suke yin tawakkali. Ma'ana sun miƙa lamuransu ga Allah, sun yadda ba mai ba su mafita in ba wa ba, in ba Allah ba. Da aka sai mu yi tawakkali ga Allah, duk damuwan mu Allah ya yi mana ta hanyar tawakkalin mu. Da aka ba wani mutum da zai mana barazana ko ya ce zai razana mu. Mun san dukkanin al'amari yana hannun waye? Yana hannun Allah. Wakala ta'ala, Allah ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka miƙe za ka yi lamari, ka yi tawakkali gawa?